Saboda haka cewar wai ana son ƙasashe su daina corruption, sai dai a ruguza waɗannan ƙasashen a sake samar da su a bisa tsari na Allah. Tsarin Allah ne kawai babu corruption a ciki. Amma ICPC ƙarya take, ita kanta ICPC corruption ce. Haka me EFCC ita ma organization ce ta corruption. Ka je ka gani, I tell you, idan matsala ta kamo ka da EFCC, in ka je za su iya cewa eh, sun gano mutumin nan da ya cuce ka yana da kuɗi, za a cire maka kuɗinka, amma Mr. Chairman will take 10% off. Na'am, sun yi mana ne jama'a. They have the right to take us to the court of justice. Suna da 'yancin su kai ƙara Albani akan yayi wannan maganar. Abokina ne kud da kud. Rikicin yana na akan intanet duka, all over a rubuce. Wani ya damfare shi naira biliyan 1 a Lagos, naira biliyan 1. Sai aka gano yana da wasu gidaje shi wancan da ya damfarar a Lagos, da wasu filaye da sauransu. Aka je aka kamo shi, aka yarjejeniyar cewa eh, za a kwato waɗannan kuma za a ba wannan abokin nawa waɗanda yake duka-duka waɗannan dukiyar ba su wuce miliyan 300 ba. Amma kar ya manta 10% na chairperson ce. I know, I hope you do understand who she was. Na chairperson tana da 10%, sannan su kuma sauran daga baya zai je settling ɗinsu. Da ya duba sai ga a'a, to nawa kenan, nawa kenan zai samu? Shi ne ce ya fasa. Da wannan ya zo fa, he couldn't do anything. So da haka yanzu shi kenan dole yana ji yana gani an cuce shi. The same wannan mutumin ya je ya taɓo Bank PHB. Duk case ɗin yana na kan intanet da duk badakalar da komi da komi. To ina ma'ana EFCC? Ina gaggan barayi da aka kama sun ci kuɗi, tsoffin gwamnoni? Ina gaggan barayi waɗanda aka shaƙo su akan sun ci kuɗin 'yan fansho, kuɗin man fetur, kuɗin kaza, kuɗin kaza? Where is FCC, EFCC? EFCC is nothing other than a political monster. Kawai wani dodo ne ake amfani da shi na siyasa. To me yasa? The same Ribadu, www.globalforum.com, ka je ka buga. 2005 Ribadu ya fitar da wannan rahoton cewa daga 1960 zuwa 2005 shugabannin